أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Lahadi, 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda shine daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke unguwar Gadon Ƙaya a cikin garin Kano, domin ci gaba da wannan majalisi da yake wannan wata a cikin sura mu mai albarka, Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 11 a cikin wannan sura. Jiya idan ba a manta mun kwana aya ta 26, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: qulillahu a'lamu bima labithu, lahu ghaibus samawati wal ard, absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada. Muna tsaka da gab da tikewa ga ayar, ƙarshen ayar, lokaci ya cin mamu, don haka saboda cikon bashin bayanan da suka rage, malama za a karanto mana ayar domin mu karkare, sai kuma mu shiga zuwa aya ta gaba insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yake cewa qulillahu a'lamu bima labithu, ay qul ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce da su Allah Maɗaukakin sarki shi ne mafi sani akan tsawon lokacin da waɗannan matasa suka ɗauka a cikin kogo. Ko kuma a fassarar waɗanda suka ce Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sanin lokacin da waɗannan matasa za su ɗauka a cikin wannan kogo har zuwa tashin alkiyama, ma'ana daga ƙarewar rayuwarsu ta mutuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare su da ita bayan wannan farkowa daga bacci, Allah shine mafi sanin lokacin da za su ɗauka. Lahu ghaibus samawati wal ard, Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai yake da cikakken sani na gaibu, abin da yake yana aukuwa ko ya samu a sammai da kuma ƙasa baki ɗaya. Lallai babu wanda yake ya san wannan abu ta fuskar ƙididdiga, ta fuskar adadi, ta fuskar koma menene, cikakken sani yana a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yi mamakin ganin Allah Maɗaukakin sarki, yi mamakin jinsa, domin ji ne da gani wanda ba yi da irinsa, ji ne da gani wanda babu wani abu da yake kana ko yake fakuwa daga gare sa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake buya ko yake rafkana ko yake fakuwa daga ganin Allah Maɗaukakin sarki ko jinsa, a sararin samaniya ne ko kuma a ban ƙasa ne. Malahum min dunihi min wali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba su da wani majibincin lamari wanda yake koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani abu wanda suka riƙa to yana biyo bayan irin jibintar da Allah Maɗaukakin sarki yake mawa bawansa ne. Domin jibintar Allah Maɗaukakin sarki cikakkiyar jibinta ce wadda take kunshe da cikakken ikon da yake lazumta wa bawa ya ba da cikakkiyar bauta da biyayya. Sa'ilin da duk wata jibinta ta wani wanda yake koma bayan Allah tana da iya wani ɗan ɓangare da taƙaita da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin lamarin bayi, domin shine ya ƙage halittarsu, Ya samar da su daga babu, ya halicce su, ya sanya su a bigiran da ya ga dama, ya ajiye wannan a wannan gari, ya ajiye wancan a wancan gari, ya sanya wannan a wannan dangi, ya sanya wancan ya ji wancan yare, ya sanya wannan ya zamanto baya jin yaren da ɗan uwansa yake ji. Wannan duka bisa ganin damar Allah Maɗaukakin sarki ne. Ya ƙaddara musu abin da yake aukuwa na cikin rayuwarsu, ko da gidan ku ɗaya, garin ku ɗaya, inda aka tarbiyyance ku ɗaya, amma sai wannan ya zamanto shiryayye, wannan ya zamanto akasin haka, saboda ganin damar Allah Maɗaukakin sarki. Ko da gidan ku ɗaya, ko da sana'ar ku ɗaya, ko da wurin neman ku ɗaya, sai Allah ya sanya wannan ya zamanto mai arziki, wannan ya zamanto bai samu ba. Ko da ajin ku ɗaya, makarantar ku ɗaya, wurin ɗaukan karatun ku ɗaya, sai wannan ya tara ilimi, wannan bai tara ba. Saboda me? Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, ya sanya kowa a bigiran da yake ganin ya ga dama kuma ya dace da shi, saboda hikima tasa da ya bar mawa kansa sani. Da haka gabaki ɗayan halitta ba su da wani majibincin lamari sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yake jujjuya dare, ya jujjuya rana, ya saukar da ruwan sama, ya saukar da ibtila'i, ya shafi muminai, ya shafi wanda ba muminai ba cikin ganin damansa, kuma kowa ya kasance ya samu abin da Allah yake nufi na hikimarsa a cikin wannan jujjuya al'amura. Wani wannan sai ya zamanto mai ni'ima da zai ba Allah Maɗaukakin sarki da ita ya samu rabauta, wani sai wannan ya zamanto mishi dalilin da zai samu zamiya ya kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Amma dai a ƙarshe gabaki ɗaya duniyar, gabaki ɗaya abin da yake ya samu na halitta, Allah Maɗaukakin sarki shine yake jujjuya sa, shine ya samar da shi, shine yake ƙaddara shi, shine yake hukunta shi. Don haka ba su da wani majibincin lamari. In an ce ba su da, wasu malaman suka ce ana nufin gabaki ɗaya halitta, duk abin da aka halitta to bai da wani majibincin lamari wanda yake koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan alwilaya al'amma kenan ta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan alwilaya al-khassa, muminai ba su da wani majibincin lamari sai Allah. Da haka a nan wanda suka ɗauki wannan ma'anar ta wannan fuskar sai suka ce su waɗannan matasa ma'abuta kogo ba su da wani majibincin lamari sai Allah Maɗaukakin sarki. Qulillahu a'lamu bima labithu. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani na lokacin da suka ɗauka a wannan kogo, domin yana da cikakken sani na gaibun abin da yake sama da abin da yake ƙasa. Don haka absir bihi wa asmi', yi mamakin jin Allah Maɗaukakin sarki, yi mamakin ganinsa. Ma lahum min dunihi min wali, lokacin da suka kasance a cikin wannan kogo ba su da wani majibinci da yake kula da lamuran su koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. A bisa wannan ma'anar sai zamanto duk wannan ni'imtuwa da suka yi a cikin kogon nan da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara zai same su na abin da ba zai cutar da su ba, na ɗabi'a ya hana ɗabi'ar ta zamanto ta musu illa a cikin su, cikin abin da inda ɗan adam zai kasance a kan shi na tsawon lokaci a rayuwar yau da gobe don ni'imar Allah ba zai cutu. Kwanciyar su guri ɗaya tsawon wannan lokaci za ta iya cutar da su. Barin inda Allah Maɗaukakin sarki ya bar mutane su iya isa zuwa gare su za a iya cutar da su. Barin sautin da watakila zai iya taɓa kunnuwansu ko ya zamanto hayaniya tana shiga kunnuwansu za ta iya cutar da su. Amma duk Allah Maɗaukakin sarki sai ya kare musu wannan saboda wilayatuhul khassa, ya ba su wata jibinta ta musamman saboda muminai ne sun yi imani da shi a irin wannan tsaka da yanayin da suke ciki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci lamarinsu, ya ba su kariya ta musamman irin kariyar da yake ba ma bayinsa muminai. Don haka malahum min dunihi min wali, ba su da wani majibincin lamari wanda yake koma bayan Allah, shine ya ni'imtar da su a tsawon wannan lokacin da Allah shi kaɗai ya bar ma wa kansa sani, ko shine mafi sanin haƙiƙanin lokacin da suka kasance a ciki a wannan kogo. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada wani ya zamanto ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki a cikin hukuntawarsa, ya gwama shi da wani, ya yi masa shirka cikin abin da yake shi ne kaɗai ya cancanta da ya kasance a kai. Wannan kalma ta wala yushrik, malamai na karatun Alkur'ani suna da fuska biyu da suke karanta wannan kalma, kuma kowace tana da ƙarin ma'ana da za a iya samu da ta bambanta da 'yar uwarta. Na farko ana karanta ta wala tushrik, wala tushrik, sai zama to shi ta'un din an mata raf'a ne, sannan kuma ra'un din ta zamanto an yi mata kasra. Wala tushrik bi ibadati fi hukmihi ahada, afwan, wala tushrik fi hukmihi ahada, kai kada Haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani cikin abin da yake hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ne. Hukunci na abin da ya shafi imani da shi, Allah ya hukunta maka kai imani da shi, ya hukunta maka ka tsantsanta shi a cikin bauta, ya hukunta maka kai amfani da kundin da ya aiko da shi ga manzanninsa, wanda mu yanzu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alqur'ani shine kundinmu. Da haka mu riko da wannan hanya tsantsa, kada mu haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin abin da yake shi kaɗai ne ya cancanta da shi. Sa'idin da wajahi na biyu suka ce wala yushrik, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari ne a nan gurin annahu nafa an ayyi ahadin fi khalqihi ishrakahu fi hukmihi wa qada'ihi, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yin yanzu a nan yana kore cewa kada wani daga cikin halittunsa ko cikin bayinsa ya kasance ya haɗa shi da wani, ya gwama shi da wani cikin itikadin da za ka yi na cewa akwai wani mai hukuntawa ko akwai wani mai kaddarawa ko ma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Fa huwa al-mutafarridu wahdahu bil hukmi wal bainal ibad. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita, shi ɗaya ne tilo wanda yake da dama ta yin hukunci akan abin da yake ya shafi tsakanin bayinsa. Da haka ana karanta ta da wala tushrik, sannan ana karanta ta wala yushriku. Ta farko, kar ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta, ana yi maka umarni. Nan kuma baya tarayya da wani a hukuncinsa, ana baka labari cewa Allah Maɗaukakin sarki da ɗai bai taɓa tarayya da wani cikin abin da yake hukuntawarsa ba ne ba. الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه يتي أي أنه تعالى هو الذي له الخلق والأمر. Wannan gaba tana nufin cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shine yake da halitta, kuma dukkanin al'amari gare sa yake komawa, kuma daga gare sa yake. Allazi la mu'aqqiba li hukmihi, hukunta abu to babu abin da yake biye bayan hukuncinsa. Wani ba zai zo ya ce kai wannan hukuncin bai yi ba, wani ba zai zo ya ce wannan hukuncin bai dace da wannan lokaci ba, wani ba zai ce to shi kenan ganin dama ta ne Allah ya ce a zartar ma da hukunci kaza barin sassauta maka ba. La mu'aqqiba li hukmihi. Wani ba zai zo ya ce wannan kaddarar da aka yi wancan ta tsananta barin canja mata labarin rayuwar ta mai ce kaza. La mu'aqqiba li hukmihi, wallahu yahkum la mu'aqqiba li hukmihi. Malam ya ce wa laysa lahu wazirun wala nasirun wala sharikun wala mushirun ta'ala wa taqaddas. Allah madaukakin sarki bayi da waziri wanda zai dinga taimaka mishi a ayyukansa. In fayil sun yawa a gabanka ka ce ungo mataimaki na rage min, in wasu matsalolin sun taso ka ce wannan na jinginawa na shi zai dinga kula da shi. Allah madaukakin sarki bai da wannan. Wala nasirun, bayi da mai taimakonsa. Wala sharikun, bai haɗu da wani a cikin ayyukansa ba, ta fuskar yanda watakila sun raba ayyukan ne a tsakaninsu, kai kula da kaza, ni in kula da kaza, ko barin zo in taimaka maka akan kaza, duk babu wannan. Wala mushir, Allah madaukakin sarki bai da abokin shawara, yanda ya ga dama haka yake hukuntawa. Subhanakallah, subhanallah, Allah musta'an. Wala mushir, Allah madaukakin sarki bai da abokin shawara. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ko ya zartar to ganin damansa ne, ba tare da wai wani ya ba da shawara ko ya ce ga yadda za a yi ba, ko sai ya ce yaya kake gani irin shawarar da masu mulki za su yi, ya kake gani zan yi akan kaza, ka ga abu kaza ya taso min, wani mataki ya kamata in ɗauka. Allah Maɗaukakin sarki ba yi da wannan. Ta'ala wa taqaddas, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka kuma ya tsarkaka. Da haka wannan shine ma'anar da malam ya kawo akan wala yushrik fi hukmihi ahada. Allah madaukakin sarki bai yi tarayya da wani a hukuntawarsa ba, kamar yadda kai ya kai dan adam kada ka haɗa Allah madaukakin sarki da wani a cikin abin da yake hukuntawarsa ne, umarninsa ne da ya yi maka. Inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah. Afa ghayra Allahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqqa wa huwa khairul fasilin. Hukuntawa ga baki ɗaya ta Allah madaukakin sarki ce. Shi yasa duk wanda ya yarda da yin Allah, ya sakankance a yin Allah, ya aminta, to ya huta. Domin komai a ƙarshe yana iya samun tasgaro, yana iya samun matsala, yana iya samun gazawa, ana iya samun kuskure, amma hukuncin Allah Sarki babu wannan a cikinsa. Komai zai iya ƙarewa. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Komai zai gushe a ƙarshe, komai mai ƙarewa ne, komai mai halakewa ne, ya zamo yau an wayi gari babu shi sai ikon Allah. Da haka ashe duk wanda ya yarda da cewa ikon Allah Maɗaukakin sarki shine yake shiga cikin rayuwarmu, kai shine rayuwar ma gaba ɗaya da kai komanmu, to zai samu sauƙi a cikin al'amura da dama. Kuma ko a yau da gobenmu, ta kasancewar abin da ya shafi addini, ta kasancewar abubuwan da suka shafi gudanar da rayuwar mu ta bautawa Allah Maɗaukakin sarki, mu mai da shi zuwa ga hukuntawarsa. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani akai, to ku koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin a wannan ne mafita take, a wannan ne za a samu abin da yake za a ce Alasan barka, domin shi ya samar da mu, shi ya shar'anta ya hukunta, kuma bin hukuntawar tasa ita ce za ta haifar mana da ɗa mai ido. ‘Yan uwa masu albarka, a daidai wannan aya yake kasancewa wannan tarihi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na waɗannan matasa ya tike a nan gurin. Allah ya ɗauko mana tiryan tiryan, subhanallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko mana tiryan tiryan na bayanan abin da ya shafi waɗannan matasa da yadda muhimman al'amuran da ya kamata mu sani a kansu an gaya mana. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da mu a cewa duk abin da yake a cikin Alƙur'ani mai girma baya zuwa haka nan wai don a ji labari, shafa labari shuni a more a tashi. Yana da darussan da Allah Maɗaukakin sarki yake isarwa a ciki. Ana da wa'azantarwar da ake so ya kai ɗan adam ka wa'azantu da ita. Ana da sakamakon da ake so ka fita da shi sakamakon wannan abin da Alƙur'ani ya kunsa. Idan ba a manta ba, tun da muka fara surar da farko muna tafiya da darussa, amma tun da muka zo wa idh i'tazaltumuhum sai muka mai da hankali ga cokan kaɗai akan menene ma'anar, menene abin da malamai suka ce. Da haka yanzu tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna fa'u ila al-kahfi har zuwa nan wala yushriku fi hukmihi ahada, zan yi ƙoƙarin in rairayo mana kaɗan daga cikin fa'idojin da za mu iya fuskanta ko za mu iya fita da su na darussa a cikin wannan ayoyi. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi, wannan za mu samu fa'ida ta cewa lokacin da mumini ya wayi gari yana tsakiyar waɗanda suke mushrikai da ba sa bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba yi da dama cikakkiya shi ta yin tasa bautar, ba yi da cikakkiyar dama da zai yi addininsa inda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta masa, to Allah Maɗaukakin damar da za a guje wa wannan environment ɗin, wannan al'ummar, wannan dangin, wannan garin, wannan wurin, domin ka tsira da addininka. Sai dai matsala da malamai suke magana a kai shine ba kowane ƙaramin abu ba ne ke ba da damar ƙauracewa. Ƙauracewa tana biyo bayan tabbatarwa matakai da ya kamata a ce mutum ya lura da su, ba wai zallan bambancin rashin samun ‘yanci na yin addinin, sannan kuma da barazana da fitinar da kai take tunkaro ka. Waɗannan matasa fitinar da suka gani ne ta tunkaro su na za a iya yaƙar su akan abin da ya shafi addinin su, da haka sai suka ga ƙaurace mawa wannan al'umma shine yafi saboda su tsiratar da addinin su, shine suka aikata wannan abu da suka aikata. Cikin fa'ida a daidai wannan gaba cewa Allah Maɗaukakin sarki yana jin kan bayansa, yana tausaya, amma bayansa waɗanda suka yi imani da shi suna da wani liɗifi da yake musu, wata tausasawa da yake musu wadda take tasa ta musamman. Ya lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah sai ya shiga lamarinku, ya iyar maka, ya tsara maka, ya shiryar da kai, ya datar da kai akan hanyar da yake za ta zamanto maka mafita saboda ka yi imani da shi. Da haka wannan kamar yadda na faɗa ɗazu, alwilaya alkhassa kenan da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa bayinsa waɗanda suka kasance sun yi imani da shi. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, sun kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato, sannan suka yi addu'a, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Sai ya zamanto Tun farko sun kyautata wa Allah zato, sun tashi sun yi aiki, sun yi riko da sababi, sun roƙa daga gurin Allah Maɗaukakin sarki, sun barranta daga duk wani tsimi da dabara tasu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sakanta musu da wannan kyakkyawan zaton da suka mai. Da kan kina so ki ga da rayuwa, ki kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato, ki tashi ki aikin da yake ya dace, ki roƙi tallafi da agaji daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah baya tozarta kyakkyawan zaton da bawansa wanda ya imani da shi yake masa. Ana inda dhanni abdi bi, kamar yadda ya faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam ala lisani rabbih fil hadith al-qudsi. Allah ya ce ina kasancewa ga zaton da bawana yake min. In kin yi zaton da kyau, kin yi riko da sababi, kin nemi agaji, to Allah Maɗaukakin sarki zai datar da ke da kan abin da yake na daidai. Man yahdillahu fa huwal muhtad, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar shine shiryayye. Ashe naka shine isarwa, naka shine karantarwa, naka shine wa'azantarwa, naka shine nuni da jan hankali da kwaɗayi, amma shiryar ba a hannunka take ba. Inda wani yana da damar da zai zaɓi waɗanda za su shirye su shiryu, dan Allah akwai wanda ya kai fiye halitta sallallahu alaihi wasallama damar a ce zaɓi waɗanda kake so su shiryu? Amma Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai kan baka shiryar da wanda ka so, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. A ta ce da haka kai a matsayinka na ɗan adam musulmi, sanda Allah Maɗaukakin sarki ya baka shirya, kada ka ruɗu, kada ki ji girman kai, kada ki ji cewa ke ta musamman ce, ke kaza, ke kaza, domin wannan ba aikin ki ba ne, ba tsimin ki bace, ba dabara ki bace, ba ganin damar Allah sarki. Sannan kar ki raina waɗanda ba su yi ba, wanda dace da daidai ba, wanda suke kan kuskure, wanda suke kan sabon Allah, nema musu shiriya ki kuma taimake su akan wannan hanya din, domin su ma kaddarar zaɓin su ce, ganin damar Allah Maɗaukakin sarki. Duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa kowane ɗan adam hankali da basirar da zai zaɓi tafarkin da zai bi, wa hadainahu najdain, amma ƙaddarawar ta asali tana gurin wa? Tana gurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka kada ki zo kina kushe su, ko kina zarginta, ko kina aibata ta, ko kina yama da ita saboda ta jarabtu da kasancewa akan wani abu na sabon Allah Maɗaukakin sarki. Kada ki haka, domin mutum idan ya kasance a irin wannan, to kuma ana ji masa tsoron ya fada halaka, saboda shiriyar gabaki ɗaya a hannun Allah Maɗaukakin sarki take. Kamar yadda jin cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai shiryarwa baya nuna cewa kai kuma ka zuba ido ka ki ba da gudunmuwa gurin ƙoƙarin kawo gyara. Na'am, shine mai shiryarwa, amma kuma sai ya aiko manzanni, kuma ya gadar musu da magadansu malamai magada annabawa, ko waɗanda suke isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ashe dan Allah Maɗaukakin sarki shiryar tasa ce, shine yake shiryar da wanda ya ga dama, wannan ba yana nuna ba kuma shi kenan ba za a yi ƙoƙarin wayar da kan mutane ko a nuna musu akan abin da yake na daidai wanda za su yi riƙo da shi ba. Allah sarki yana samar da sabubba na ban mamaki, yana shirya al'amura waɗanda suke masu sanya mamaki a zukata, wanda a wasu lokutan sukan saba ma da abin da ya gadar na yau da gobe na ɗabi'ar tafiyar rayuwa, lokacin da ya so ya shirya ma wani bawansa mumini wata hanya da zai kawo masa mafita. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamini wa dhata al-shimal wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil yamin law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Jibiyan da ya ce wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud fa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Duk waɗannan hanyoyin Allah Maɗaukakin sarki ya samar da su saboda ya amintar da su. Ashe in Allah Maɗaukakin sarki ya shirya wani lamari, sai ga wani shiri wanda ya gare sa kawai wannan al'amarin yana tafiya a kansa shi tiryan tiryan. In Allah ya kaddara cewa akwai shiri da yake da shi akan wannan bawan, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shi akan wani tafarki, rayuwarsa cike take da abubuwa na ban mamaki, cike take da sauƙaƙawa, cike take kuma da jarabawar da za a samar domin ya gogar da shi zuwa ga abin da ake an shirya masa a nan gaba. Da in Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara aukuwar wani al'amari da zai zo nan gaba, to yana shirya ma wa sabubba waɗanda yake cikin ganin damarsa domin tabbatuwar wannan al'amari nasa. Da haka ashe sai ki roƙa Allah Maɗaukakin sarki ya shiga lamarinki, Domin in ya shiga lamarinki to zai shirya miki abin da baki yi zato ba, zaton ma bai taɓa yin zatonsa ba. Sai Allah ya kaddara wani abu na ban mamaki wanda za a zo ana cewa kai, dibiyan da wancan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mata mafita akan abu kaza, akan abu kaza, akan abu kaza. Saboda me? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya iya mata abun ya fi ƙarfin dabarar ta. Inda za ki tambaye ta ki ce ya aka yi, ita ma kanta ba za ta iya ce miki ga yadda aka yi ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci lamarinta. Allah Maɗaukakin sarki ce wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qa'ilun minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Malamai suka ce a cikin wannan akwai kwadaitarwa akan abin da yake na neman ilimi, kamar adda Abdurrahman Sa'di rahmatullahi alaihi yake faɗa a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce da suka tashi ba su zauna cikin jahilci ba, sai suka nemi sani. Lokaci ne muka ɗauka dan ashe kullum so ake mutum ya yi ƙoƙarin sani, ya ƙara jarin abin da yake da shi a taskarsa na ilimi. Ba a so ka zauna cikin duhun kai. Kamar yadda a cikin wannan gaba ne akwai koyar da mu wani ladabi wanda yake na mayar da al'amura ga Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da mutum bai gane menene abin da yake na daidai a ciki ba. Ko ne la qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Ubangijinku shine mafi sani akan lokacin da kuka ɗauka a nan, lokacin da aka tambaye ki abin da baki sani ba, lokacin da ba ki da sani cikakke akan al'amari, jingina sanin ga Allah Maɗaukakin sarki. Kada ki zake ki ce lallai sai kin gano a daidai wannan lokacin da tunaninki ke yi kaɗai. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa ba'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'am ya'tikum bi rizqin min, wanda wannan har a cikin karatu ma mun yi magana akan sa. Malamai suka ce ashe riko da guzuri akan wani abu da ka sa a gaba yana daga cikin sunna, ko yana daga cikin abin da ya kamata a ce duk wanda yake kan hanyar Allah Maɗaukakin sarki akan tafarki na ƙwarai yayi riko da shi. Ba wanda ya ce ka zauna baka komai, ba wanda ka ce kana nan kana zaune Allah ba ku samu, ba wanda ya ce ka tunkari abin da ba za ka iya ba, baka shirya mashi ba, ba ka da wani abu komi kankantarsa da za ka yi riko da shi gurin ci gabar da wannan abun gaba. Ko yaushe ana so ka yi guziri, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku kasance masu yin guziri akan lamuranku, akan rayuwarku, akan burace-buracenku da kuke da shi kuke so ku cika na alkhairi, ya zamanto kuna da guziri akan wannan. Domin dubi yadda waɗannan matasa da suka tafi kogo suka yi riko da guzirin da za su iya kashe wasu bukatun rayuwarsu da shi. Ba su ce bari mu tafi haka nan hannu na dukan cinya ba. Wal yatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada. A cikin wannan akwai kwadaitarwa akan mutum ya riko da sababi da dabara ta ƙoƙarin ba ma wa kansa kariya, ya yi riko da abin da yake sunan shi sirri, sunan shi rufe abin da lokacin bayyanar da shi. Domin wal yatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada, sannu ya yi sanda kada ya bar dalilin da za a iya gano ga inda muke ko ballantana ya samu. Shirin kana kan gaskiya ba za ka ce kawai lokaci guda za ka tara abubuwa gaba gaɗi ba ka tafi a kansu. Ana buƙatar mutum ya zamanto mai strategy, ana buƙatar mutum ya zamanto mai tsari akan al'amuransa. Kamar yadda fab'athu ahadakum biwarqikum, malamai sun yi magana akai cewa wannan tana daga cikin ayoyin da suke nuna aslul wakala wan niyaba, tura wakilci, tura a menene ake cewa wani ya wakilce ka akan wani al'amari wanda kai za ka iya tashi ka je kai, amma shi in zai yi wannan abin sakamakon ko yinsa shi kaɗai ya wadatar, ko kuma a'a kai kana cikin yanayin da ba za ka iya ba, za ka iya tura shi. Domin gashi dukkansu sun zauna su su nawa, su su shida, sai suka tura wannan guda ɗaya ya tafi ya je musu wannan abin da wataƙila da gabaki ɗayansu za su tashi su yi shi. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. Akwai ƙoƙarin ba ma wa addinin su kariya, ba ma wa aƙidar su kariya, da kuma tsoron da suke yi na kar a ci galaba a kansu su koma abin da yake na kafirci. To sai malamai suka ce ai a nan wurin sun yadda ko akwai ishara a cikin wannan magana ta cewa tursasa su za a yi su koma wannan addini din, shine har suke guje ma wa kansu tsoron kada a yi musu haka. To amma me yasa suka ce walan tuflihu idan abada, ba za ku rabauta ba har abada, bayan Allah madaukakin sarki a can ya ce mana wal illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman?
Sai wanda aka tursasa alhalin zuciyarsa tana cike da imani. To wannan yana nuna ayoyin nan sun ci karo da juna kenan. Sai suka ce a'a, abin da suke nufi shine tabbas wanda aka tursasa shi a irin yanayin da ba yi da wata mafita sai haka ɗin, duk da abin da aka so shine ya ci gaba da dogewa a daidai wannan gaba akan abin da yake kai, amma sai aka azabtar da shi, aka matsa mishi, aka cuta mishi, aka nuna tsakanin mutuwa cikin wulaƙanci da azabtarwa ko kuma yanzu furta kalma wadda take nuna kafirci, irin yadda ya faru da musulmai a farkon sha'ani a cikin garin Makka. To a irin wannan yanayin, illa man ukriha, ko da mutum ya furta kalma wadda a zuciyarsa ba haka yake nufi ba, Allah madaukakin sarki ba zai kama sa da laifinta. Amma a daidai wannan gaɓar, su abin da suke jiye mawa kansu tsoro shine ya zamanto sun fada wannan tarko ɗin kuma an ci galaba a kansu, su ci gaba da kasancewa a kan wannan bata ɗin. To sai ya zamanto in sun ci gaba da kasancewa, to babu rabauta kenan. Wannan sai ya nuna maka tsantsar yadda suke jiye mawa imanin su tsoro kar su fada halaka. Ashe in kina kan daidai, kar ki ɗauka ruwa ta sha. Har kullun rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma thabbit qulubana ala dinik, Allahumma thabbit qulubana ala ta'atik. Kada ki ji kin rudu, kada ki ji kin ɗauka cewa wai shikenan idan kin riga da kina kan daidai shikenan ruwa ta sha, babu wani abu da zaki na roƙa ma ki tabbata akan shiriya. Wannan kuskure ne, domin waɗannan matasa duk da irin wannan sadaukarwa da suka yi, duk da irin wannan abu da suka yi, amma ba su gushe ba suna jiye ma wa kansu tsoro. Kuma wannan shine halin mumini. Kada ka amintu daga abin da Allah Maɗaukakin sarki zai iya jefo maka a koyaushe na ibtila'i. Shi sa har kullum sai ka roƙe shi ya tabbatar da kai akan daidai, ya baka ƙwarin gwiwa, ya ci gaba da ƙarfafarka, ya karɓi rayuwarka har zuwa ƙarshe akan wannan abu da ya shiryar da kai. A ƙarshen ƙarshe, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da kariya ga bayinsa waɗanda suke sun yi imani da shi, sun yi riko da sababi, sun tsantsanta ibadarsu ga Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya ba ma wa waɗannan matasa kariya. Allah Maɗaukakin sarki yana samar da ayoyi waɗanda suke idan ya banzar da su a ban ƙasa, waɗanda suka yi imani za su ƙara samun nutsuwa, za su ƙara samun ƙanƙamewa da kan abin da yake hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Amma wanda bai da rabon shiriya sai ka gani bai faɗaku ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Tauba, in ya saukar da sura, sabuwar sura ta sauka, wani kaso na Alƙur'ani ya sauka, sai munafukai su dinga cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, kai wai imanin ka ya ƙaru da wannan, ka ji ka yadda, ka ji ka samu nutsuwa. Tuhuma ma suke yi, izgili suke yi. Allah ce fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Su waɗanda suka yi imani, duk sanda suka ji wani abu da ba su sani ba na ayoyin Allah, na hukunce-hukuncensa, duk lokacin da suka ji bayani akan saƙon Allah Maɗaukakin sarki, zukatansu suna ƙara samun nutsuwa, suna ƙara samun riƙunƙume hanyar da suke kai, imaninsu yana ƙara haɓaka. Ashe ya zan yi in gane imani na yana ƙara samun yauƙaƙa a cikin zuciya? Ya zan yi in gane abin da nake karantawa na ayoyin Alƙur'ani yana tasiri a kaina? Shine in ji ina imani na yake da kafin in ji wannan abin da kuma bayan na ji shi. Da haka ashe babban darasin shine ya zamanto mutum ya ji, ya faɗaku, ya kuma sanya wannan a cikin zuciyarsa har ya zamanto dalili ne da zai mai da jiyan shi ya zamanto ta zamo ƙasa da yau, domin yau ɗin ta ƙaru, imanin ya ƙara haɓaka saboda ka ƙara samun hujja akan abin da yake na daidai. Kusan wannan shine kulasa a taƙaice abin da yake za mu iya fita da shi na darussa manya-manya a cikin wannan kissa ta Ashabul Kahfi. Kamar yadda kuma tun farko dama mun faɗa, wannan ita ce kissa ta farko kuma take kunshe da jarabawa wadda take ta fitina akan imani. Mecece jarabawar? A yi ƙoƙarin shiga tsakaninka da abin da kake kai na gaskiya, a yi ƙoƙarin hana ka abin da yake ka yadda da shi na hanya na tafarki madaidaici da zaka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Mecece mafitar? Komawa da mai da al'amari zuwa ga Allah ta hanyar riko da sababi. Menene sakamakon? Allah Maɗaukakin sarki zai kawo maka mafita, zai shiga lamarinka tun a nan duniya, kuma kana da kyakkyawan sakamako a gurinsa a ranar gobe kiyama, domin hukuntawarsa ita ce kat. Da abin da ya hukunta zai auku Lallai shine zai auku. Duk abin da ya alkawari zai samar da shi, lallai zai samar da shi. Duk abin da ya alkawari zai sakamako da shi, lallai zai yi wannan sakamako da shi. Don haka shine waliyinku ya ku muminai, shine majibincin lamarinku wanda zai muku kyakkyawan sakamako kuma zai muku jibinta wadda take taku ta musamman gare ku sakamakon imanin da kuka yi da Allah madaukakin sarki. Da haka mun gama da wannan kissa insha Allah ta'ala. Malama, mu ji ayoyi na gaba.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تكن تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani ko magana ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga nan, akwai abin da hankali na dan ɗauke akan shi cikin wasu batutuwa masu muhimmanci da suke da alaƙa da ayoyin da muka fita a kansu, akan cewa hukunci na Allah Maɗaukakin sarki ne. Akwai wata mas'ala da malamai suke kawowa mai matuƙar muhimmanci wadda take ta dace da zamanin mu yanzu da irin yanayin da muke ciki. Al'allama Muhammad al-Amin Shinqiti rahmatullahi alaihi ya yi tambihi a kanta a ƙarƙashin wannan ayoyi ɗin. Don haka na ga dacewar lallai wala yushrik fi hukmihi ahada mu kawo wannan bayanin saboda zai shiga cikin rayuwar mu ka'in da na'in. Malam ya ce, i'lam annahu yajibu at-tafsil bayna an-nizam al-wad'i alladhi yaqtadi tahkimuhu al-kufra bi khaliq as-samawati wal ard wa bayna an-nizam alladhi la yaqtadi dhalik. Lallai ka sani cewa akwai bambanci, akwai rarrabewa tsakanin tsari na hukunci wanda yake samamme rubutacce da wasu mutane suka samar da shi, ko wata doka wadda aka samar da ita wadda take an sanya ta yaqtadi tahkimuhu al-kufr, wadda ko amfani da ita ko hukunta ta ko lazumta ta a cikin ko akan mutane ko a cikin zamantakewarsu yake bayi zuwa ga kafirci, da kuma samar da tsari wanda yake baya kai mutum zuwa ga abin da yake kafirci. Ma'ana yana so ya rarrabe mana guda biyu. Wala yushrik fi hukmihi ahada, kar ka ɗauka duk wani hukunci ya shiga ciki, duk abin da bai zo a cikin Alqur'ani tsantsa ba, duk abin da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi tsantsa ba, shikenan kawai duk wanda ya wannan abu kafirci. Yace wa idafu zalik, bayanin haka, annan nizama qismani. Mala ya ce tsari na hukuntawa ko kuma wani tsari da za a samar domin tafiyar da al'amuran al'umma nau'i ne guda biyu, idariyun wa shar'iyyi. Tsari wanda za a tafi da shi akan tsarin gudanarwa, tsarin mulki, tsarin yadda za a dinga gudanar da aikace-aikace, ko kuma wanda yake na hukuntawa. Amma al-idari alladhi yuradu bihi dabt al-umuri wa itqaniha ala wajhin ghairi mukhalifin lish-shar'i fa hadha la mani'a minhu. Malam ya ce duk wani tsari wanda za a samar da shi saboda ƙoƙarin gudanarwa, saboda ƙoƙarin tsara al'amuran mulki da tafiyar da shi, tsara yadda za a shugabanci jama'a, wane shine shugaban ɓangare kaza, wane shi zai kula da kaza, wane ma'aikatarsa kaza ce, wane shi zai kula da kaza. Malam ya ce in dai ba a yi a ciki abin da yake ya saba ma wa dokar shari'a ba, to wannan babu laifi idan an yi sa. Wala mukhalifa fihi min as-sahaba, kamar yadda daga cikin sahabbai babu wanda ya saba ma wa irin haka din. Yace faman ba'dahum, har ma waɗanda suke bayan su. Wa qad amila Umar radiyallahu anhu min dhalika ashiya'a kathira ma kanat fi zaman an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi irin wannan tsare-tsare din a cikin abubuwan da lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba na tsarin gudanar da mulki. Kamar yadda yake a tarihance mun sani, lokacin Sayyidina Umar wani lokaci ne da duniyar musulunci ta shaida wani ci gaba na musamman, saboda abin da aka samu na faɗaɗar daular musulunci, saboda abin da aka samu na samar da tsare-tsare waɗanda suke cike da abubuwan da za su sauƙaƙa tafiyar da mulki da kuma abubuwan da za su ƙara taimakawa gurin haɓakuwar shi wannan addini ɗin Da kuma abubuwan da shi ma karan kansa shugaba zai zamanto yana da tsari, ba ta ci barkatai yake tafiya da al'amuransa ba. Malam yayi mana misali ka katbihi asma al-jundi fi diwanin li ajli ad-dabt. Lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya samar da tsarin rubuta sunayen dakarun yaƙi waɗanda za su dinga fita zuwa ga yaƙi. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mujahidai, amma ba a taɓa hakaito an ce mana akwai wani littafi wanda aka ƙyadaice adadin waɗanda suke fita yaƙi ko aka rubuta sunansu ba ko aka yi kaza. Amma lokacin Sayyidina Umar an samar da wannan, wa ma'rifati man ghaba wa hadar, domin a san waye ya zo waye bai tafi ba, kamar wata rijista kenan, wane ina, wane wane ya zo, ya zo an fita da shi, wane ina yake bai zo ba, to me yasa bai zo ba? Saboda al'ummar ta fara yawa. Malam ya ce, bari mu tafi ɗan gaba. Yawa, misalin da malam ya buga mana, ma annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al dhalik, saboda duk da gashi manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba, wa lam ya'lam bi takhallufi Ka'b ibn Malik an ghazwati Tabuk illa ba'da an wasala Tabuk. Yace inda haka ne, malam yana so ya mana bayani ne na hankali yanzu. Manzo Allah bai yi wannan rijista ba a lokacin sa. Inda ana da irin wannan rijistar, da manzon Allah ya gane cewa Ka'ab bin Malik bai bi su ghazwat Tabuk ba, amma bai san bai bi su ba sai da har aka isa zuwa ga Tabuka. Ashe ba a yin wannan rijista din akan wannan lokacin, amma daga baya Sayyidina Umar ya zo ya yi, kuma sahabbai sun tafi da wannan din. Sai malai ya ce wa kashtira Umar radiyallahu anhu dar Safwan ibn Umayya wa ja'alihi iyyaha sijnan fi Makkah al-Mukarrama. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya siya gidan wani sahabi Safwan bin Umayya, ya maishe da wannan gida din ya zamanto, afwan, ya siya gidan Safwan bin Umayya, ya mai da gidan ya zamanto kurkuku ne na adana masu laifi a ciki. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kurkuku? Babu kurkuku. To duk wannan misalai malam yana nuna mana ne na cewa wasu abubuwa ne wanda aka kirkiro su daga baya bisa ganin dacewa da kuma buƙata da ake da ita a wannan lokacin din, wanda zai sauƙaƙa al'amarin mulki, zai sauƙaƙa gudanarwa, zai sauƙaƙa isar da waɗanda ake mulka da wanda suke mulkarsu, zai sauƙaƙa kawo kokensu da fuskantar kowace matsala in an zo da ita, ina za a tafi da ita. Malam ya ce fa hadha an-naw'u min al-anzimati al-wad'iyyati la ba'sa biha. Irin wannan tsari wanda za a kirkira a samar da shi babu laifi a ciki. Wala yakhruju an qawaid ash-shar'i min mura'ati al-masalih al-amma. Kai gaba ɗaya ma irin wannan ayyuka ɗin ba sa fita daga ƙa'idan nan mai faɗi ta addini wadda take tabbatar da masalih na al'umma baki ɗaya. Idan maslaha ta tabbatar an samar da wannan tsari bai saba ma wa shari'a ba, za a yi shi ne domin al'umma su ribata, su sauƙaƙa musu al'amuran su, su tabbatar da maslahohinsu, to babu laifi. Wa amman nizamu shar'i al-mukhalif, malai ce amma duk wani tsari wanda yake za a zo da shi wanda zai saba ma wa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, li tashri'i khaliqis samawati wal ardi, tahkimuhu kufrun bi khaliqis samawati wal ard. Duk hukuncin da za a zo a samar yanzu wanda zai ci karo da abin da Allah ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama da shi, to ƙoƙarin lazumta wa al'umma wannan, sanya shi a cikin ayyukanmu na yau da gobe, to wannan shine yake gadar da kafirci ga ma'abotansa. Kadawa anna tafdila dhakari ala al-untha fil mirathi laysa bi insaf. Kamar a wayi gari wani ya zo yana da'awar cewa wai tun da aka raba gado aka sanya namiji zai ɗauki kasan mace biyu, ita kuma mace za ta ɗauki rabin kasan namiji, wannan kan ba adalci ba ne ba. Menene wannan tsarin? Ya ci karo da abin da addini ya zo da shi. Wa annahuma yalzamu istiwa'uhuma fil mirath, ka dinga jin cewa dole fa sai an yi daidaito akan wannan, ai ta fafutuka ana ƙoƙarin wai sai an goge wannan, to wannan ya ci karo da me? Abin da addini ya zo da shi. Malam ya ce wa kada'wa anna ta'addud az-zawjati dhulm, kamar wannan da'awar da wasu suke ganin cewa namiji ya auri mace biyu, uku, huɗu wai zalunci ne ga su wannan mata ɗin. Wa anna talaqa zulmun lil mar'a, wanda suke ganin cewa wai saki da za a yi ma wa mace zalunci ne gare ta. Wa anna ar-rajma wal qat'a wa nahwihima a'malun wahshiyatun la yasughu fi'luha bil insani wa nahwi dhalik. Malam ya ce kamar wanda suke ganin cewa rajim da za a yi, jefewa da za a yi ma wa mazinaci wanda yake mai aure, ko kuma yanke hannun wanda ya yi sata da ya saci abin da ya kai haddin da za a yanke mai hannu, kai da ma sauran hukunce-hukunce na addini makamanta haka, wasu ayyuka ne waɗanda suke na zalunci, wasu ayyuka ne wanda suke na keta haddi, na cin mutunci, na kaza. Malam ya ce to duk inda mutum ya ji haka, to wannan Yana ƙoƙarin ya kawo doka ne wanda yake yana cin karo da addini, wadda za ta kai shi zuwa ga kafirci. Allah ya sa bayanin ya fito fili. Da haka malam ya ce fa tahkimu hadha an-naw' min an-nizam fi anfus al-mujtama' wa amwalihim wa a'radihim wa ansabihim wa uqulihim wa adyanihim kufrun bi khaliqi as-samawati wal ard. Irin wannan hukunce hukunce, samar da su a cikin al'umma, a lazimta wa al'umma su akan kawunansu, a yi ƙoƙarin sanya su akan dukiyoyinsu, akan abin da ya shafi mutuncinsu, akan abin da ya shafi nasabarsu da dangantakarsu da addininsu, to ku sani fa wannan kafirci ne ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine mahaliccin sammai da ƙasai. Wa tamarrudun ala nizam sama'i alladhi wada'ahu man khalaqa al-khala'iqa kullaha wa a'lamu bi masalihiha subhanahu wa ta'ala an yakuna ma'ahu musharri'un akhar uluwan kabira. Malam ce wannan duk abubuwan da zaka zo kai ɗin nan, kiri-kiri ka zo kana cin karo ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine ya samar da gabaki ɗaya ma halittar, shi ya fi kowa sanin me maslahar halittar, amma kai da wani tunanin ka ƙasashe gajiyayye ka dinga jin wai zaka kawo abin da yake shi ya fi zamowa maslaha. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah qul ara'aytum ma anzala Allah lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun. Allah ne ya ba ku damar ku yi haka? Allah ne ya ba ku lasisin da za ku yi haka, ko kuma ƙarya da ƙage da ƙire da ƙazafi kuke so ku yi mawa Allah Maɗaukakin sarki? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku zamanto da harsunanku da ayyukanku da damar da kuke da ita ku shiga ku kutsa cikin hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki, ku dinga jin cewa za ku ce wannan halal ne, wannan haram ne cikin abin da ya daɗaɗa a gare ku, ba abin da nasi ya tabbatar da washi ba. Lallai wannan kire ne za ku yi mawa Allah Maɗaukakin sarki, to kuma wa'inda suke kira ga Allah Maɗaukakin sarki ba za su taɓa samun rabauta ba. Da haka abin da ya sa na koma da baya na kawo mana wannan magana, saboda ita ce za ta ƙara fito mana da abin da yake fili. Wala yushrik fi hukmihi ahada. Kada ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani cikin abin da yake hukuncinsa ne. Duk abin da ya ci karo da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ya shar'anta, to lallai ki yi ƙoƙarin ki nesa nesa da wannan, domin a cikin bin wannan hanyar akwai hasara, akwai taɓewa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. A wannan ayoyi da malama ta karanta mana, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Cewa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya saukar da alƙur'aninsa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya bashi labarin waɗannan matasa, kuma ya yi mishi umarni da cewa ya sanar da mutane ga abin da yake na wannan matasa ɗin ko wannan labarin waɗannan matasa da yake illa an tariqi allati yukhbiru biha ibadahu. Babu wani wanda yake da wata hanya, ba wani abun halitta wanda yake da hanyar da zai samu wannan labari na gaibu sai ta hanyar wa? Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi ga keɓantattun bayansa, ma'ana annabawansa da manzanni. Wa kana hadha alqur'anu qad ishtamala ala kathirin min alghuyubi. Allah maɗamalan ya ce cewa lallai wannan alqur'ani ya ƙunshi na abubuwa waɗanda suke ghaibiyat, abubuwan da ku ‘yan adam halittar Allah Maɗaukakin sarki ba ku san da shi ba sai cikin ganin damar sai sanar da ku. Amara ta'ala bil iqbali alaihi. Allah Maɗaukakin sarki sai muku umarni da cewa ku koma ga baki ɗayan ku kacokan zuwa ga wannan alƙur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Ya kai annabi Muhammad, ka yi tilawa na abin da muka saukar maka, muka yi maka wahayi da shi na alƙur'ani. Ya kai annabi Muhammad, ka bibiyi abin da muka saukar maka da shi na alƙur'ani. Domin utlu tana zuwa da ma'anar almutaba'a, bibiya, sai ya zama tala yatlu tilwan. Idan aka ce mutaba'a ana nufin bibiya, jerantawa, wani abun ya biye bayan wani, wani ya biye bayan wani, almutatabi'atu wanda suka zo a jere. Abinda ake so bisa wannan ma'ana sai ya zamanto ya kai annabi Muhammad, bibiye abin da muka saukar maka da shi na alƙur'ani, cikin sanin abin da yake ma'anoninsa, cikin ƙoƙarin sanya shi cikin aikinka, cikin ƙara bunƙasa fahimtarka, cikin isar da saƙon nan zuwa ga al'ummarka. Sa'ilin da utlu tana iya zuwa da ma'ana iqra, ma'ana daga alqira'a, tala yatlu qira'atan, dukka kuma kowanne yana ƙunshi a cikin wannan saƙo da Allah Maɗaukakin sarki yake isar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, muna maka umarni da cewa ka karanta, ka bibiyi abin da muka saukan maka min kitabi rabbik, daga littafin nan da yake daga gurin Ubangijinka. Ana ƙara jaddada cewa Alƙur'ani daga gurin wa yake? Daga gurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Don haka ka bibiyi wannan abun, ka karanta shi, ka yadda da abin da yake ya zo a cikinsa na labari, ka yi aiki da abin da yake cikinsa na umarni, abin da aka yi maka hani ka yi ƙoƙari ka hannu da shi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, yake cewa a cikin tafsirin Raddul Azhan, utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ay alqur'ana, wa'mal bihi, ka karanta kuma ka yi aiki da shi. Wala taltafit ila ma yaquluna, kada ka juya ka kalli, kada ma ka damu da maganganun da suke faɗa cikin dangin maganganun da suke na musguna maka, na gaya maka maganganu marasa daɗi. Daga ciki, iti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, ka zo mana da wani alƙur'ani wanda yake koma bayan wannan, wannan kan ba mu ji mun gamsu za mu bi shi ba, wannan bai mana ba, tsarin bai yi ba, hukuncin ba mu ji za mu iya bi ba, kawo mana wani alƙur'anin. Sai malam ya alakanta wannan magana da umarnin cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitab, manta da maganar su, karanta abin da yake na alƙur'ani da Allah madaukakin sarki ya saukar maka da shi. Kuma wanda umarnin da Allah ya mawa manzo sallallahu alaihi wasallam na ya karanta alƙur'ani kuma ya bibi ma'anoninsa a wurare daban-daban a cikin alƙur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik, inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay, wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ga abin da aka mai umarni da shi. Fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. Da haka ashe manzon Allah, Allah ya mai umarni daban-daban, ko in ce a wurare daban-daban, da cewa ya bibiyi alkur'ani kuma ya karanta sai ya aiki da shi. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ya yi wannan aiki da Allah madaukakin sarki ya yi masa umarni da shi. Allah madaukakin sarki ba kaɗai manzo sallallahu alaihi wasallam ya mawa umarni da ya karanta alkur'ani ko ya bibiye sa ba, har waɗanda suke al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam an musu wannan umarni. Kuma cikin hanyoyin da Allah yake mawa bayansa umarni, ko ya kwaɗaitar da su ko ya zaburar da su akan wani al'amari da yake so su kasance akai, ba wai kaɗai ana cewa yi ko bari ba. Wani lokaci sai a ce ka yi, wani lokaci ka ce ka bari, wani lokaci a faɗa maka illar abu in ka aikata shi, wani lokaci sai a faɗa maka alkhairin abu idan ka aikata shi. Cikin wannan hanyoyi ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da bayinsa waɗanda suka yi imani da shi na ga wani romo da za su samu a cikin karanta alƙur'ani. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. A cikin karanta alƙur'ani babu wani nau'i na kasuwanci na hasara da ake ƙirga faɗuwa ko fargaba a ciki. Rukunkumi alƙur'ani da bibiyarsa babu abun da yake gadar maka sai samun tabbas da cewa sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki ya maka alƙawari za ka yi. Don haka alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Allah ya shaidi bayansa waɗanda yake an aiko musu da littafi, wani littafi? Alƙur'ani. Suna karanta sa, suna bibiyarsa irin karantawa da bibiyar da take ta cancanta a yi mawa wannan littafi din, to za su samu kyakkyawan sakamako. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin su. La mubaddila li kalimatihi, babu wani wanda zai yi musanye, babu wani wanda zai canja abin da yake yana a cikin alƙur'ani. Ai la ahada yastati'u an yughayyira kalimatillah, babu wani wanda ya isa ya canja kalmomin Allah madaukakin sarki, sai ya zo ya jirkita ma'ana, ko ya zo ya zare wancan ya cusa wancan, ko ya zo ya kawo labarin da babu shi, ko ya zo ya kawo hukunci wanda babu shi, ko ya zo ga abin da ake nufi na ma'ana amma ya yi ƙoƙari sai ya canja wannan ma'anar ya mai da ita zuwa kaza, ko ya zo ga abin da Allah ya hukunta ya ce wannan ba haka ba ne ba, ga abin da ya dace a yi, ko kuma ya zo abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani na ayoyin da suke tabbatar da samuwarsa, na ayoyin da suke tabbatar da isarsa da buwayarsa, na cewa ga abu kaza zai faru, sai abu kaza ya faru, sai abu kaza ya faru. Kawai wani sai ya zo saboda molanka dan ya ci ya ƙoshi, Allah ya ba shi lafiya, sai ya ga cewa kai, wannan abin da aka faɗa akwai gyara.
Ba haka ba ne ba. Ai nature ta tabbatar da ba haka ba ne. Ai gashi mun yi bincike, mun yi research, mun gano a lab, mun yi kaza, mun yi kaza, wannan abin da aka faɗa ba haka ba ne. Ba zai taba zamowa haka ba. La mubaddila li kalimatihi, babu wanda ya isa ya jirkita abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata na ƙaddararsa da kuma abin da yake da hukuncinsa. Isa Ibn Jauzi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa yake cewa fi qawlihi la mubaddila li kalimatihi qawlani. A cikin ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki la mubaddila li kalimatihi akwai maganganun malamai guda biyu. Na farko, la yaqdiru al-muftaruna ala ziyadati fiha wal nuqsani fiha. Waɗanda suke masu ƙage, masu ƙire, masu ƙara wa miya gishiri ba su isa su ƙara wani abu akan abin da yake na Alƙur'ani ba. Yana nan ko wasali ka canja sai Allah ya fallasa ka, ya tona ma asiri. Duk abin da za ka yi, Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu ne muka saukar da wannan ambato din, nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, kuma tabbas lallai mu za mu bashi wata kariya, za mu kiyaye sa. Da haka wani ya isa ya zo ya kutsa ya kawo canji? Bai isa ba. Ma'ana ta biyu, la khulfa li mawa'idihi wa la mughayyira li hukmihi. Malam ya ce babu wani wanda zai zo ya kawo sabanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawaranta a cikin Alkur'ani ya ce shi zai faru. In ma kin zo kina wani aiki na gari, in ma kina kaza, duk ba a nan ba ne ba, a zuci ne. Ko baka yi aikin nagari ba, ba za ka, Allah da zuciya yake aiki. Wa ya ce miki? Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat. Kada ki saba abin da yake a cikin Alƙur'ani. Da haka ko kin faɗa, komi yanda wannan farfaganda za ta yi yawo a cikin mutane, komi yanda wasu za su karɓe ta, wallahi ba za su canja abin da yake hukuncin Allah ba, domin la mughayyira li hukmihi, ba wanda ya isa ya jirkita abin da Allah madaukakin sarki ya shi sa al-allama Muhammad bin Salih al-Utsaimin rahmatullahi alayhi ya qawluhu la mubaddila li kalimatihi, yani la ahada yastati'u an yubaddila kalimatihi lal kauniyya wala shar'iyya. Ba wanda ya isa ya jirkita ya canja ma'anar Alƙur'ani da saƙon da yake cikin Alƙur'ani ta cikin duk wani abu wanda yake ko dai hukuntawa ce ta yau da gobe, tsarin rayuwa da ƙaddarar da Allah ya nufa za ta auku, ko kuma abin da yake na hukunci ne na shari'a, wannan ma duka ba zai zamanto ya auku ba. To a nan gurin wasu za su iya cewa, to ai gashi muna ganin wasu suna hukunci da abin da ba Alƙur'ani ba, ya kuma abin zai dace da la mubaddila li kalimati? Wasu sukan zo su kawo wasu hukunce-hukunce wanda cin karo ne, to za mu haɗa su da la mubaddila li kalimati? Sai malam yake cewa wa amma shar'iyyatu fala ahada yastati'u shar'an an yubaddilaha. Hukunce hukuncen shari'a ba wanda ya isa ya jirkita su. Wan nafi huna laysa nafyan lil wujudi. Korewa a nan gurin ba ana nufin korewa ba ce ba ta cewa wai ba za a samu waɗanda za su ba, walakin nan nafiya huna lil imkani shar'i. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi a nan da la mubaddila li kalimati, ai ba wanda ya isa ya canja hukunce hukuncen Allah canji wanda yake zai gadar da aiki. Ma'ana ko da sun zo sun yi magana da bakunansu sun ce bai kamata a ce hukuncin kaza ba, dan me za a ce kaza, su zo gender equality wace ce, duk faɗa suke da baki. Ya canja abin da musulmai waɗanda suka imani da Allah suke bi? Ya canja abin da Allah ya alƙawarta za a samu na sakamako? Bai canja ba. Da haka ashe maganar Allah gaskiya ce, la mubaddila li kalimatihi, babu wanda wani wanda yake zai canja kalmomin Allah madaukakin sarki, saboda kamar yadda malam ya ce li anna akhbaraha sidqun wa ahkamaha adlun. Abin da yake ƙunshi a cikin Alkur'ani na labarai gaskiya ne, abin da yake cikinsa na hukunce-hukunce cike yake da tsantsar adalci. Fala yaqdiru ahadun an yubaddila sidqaha kadiba wala an yubaddila adlaha jawra. Wa hadha alladhi dhakarahu huna jaa mubayyinan fi mawadi' ukhra. Malam ya ce ba wani wanda yake zai canja abin da yake na gaskiya Alkur'ani da abin da yake ƙarya, ba wanda zai zo ya canja wannan adalcin da Allah madaukakin sarki ya cika hukunce hukuncensa da shi, ya kawo abin da yake na zalunci ne. Kuma wannan ya zo a cikin ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana na'ti biqur'anin ghairi hadha aw baddilhu. Sai manzo Allah ya ce musu me?
Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba ni da wata dama ta jirkita alqur'ani da canja shi. Yanda aka saukar min ya rage ku bi sa a yanda yake ko kuma kar ku bi, amma ba ni da wata dama ta canja alqur'ani. Allah shine kadai yake da damar da zai canja hukuncin da ya sanya a cikin alqur'ani gabanin rufewa. Baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftar. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya canja hukunci, ya janye wata aya aka kawo wata, ko kuma aka bar karatunta aka canja hukuncin, sai ka ji suna cewa to ai dama kirkira yake da gurinsa, shi yasa gashi yana canja, bayan kuma su ne suka ce a canja musu, amma an canja saboda bai dace da son zuciyarsu ba, sai su ce mi kirkira akai. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk sanda za mu shafe wata aya ko kuma za mu mantar da wata aya, to muna zuwa da wadda take tafi ta alkhairi ne ko kuma wadda take kamar ta, amma ba ma gaza ba. Ma'ana duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya canja ɗin nan, to ya canja ne da abin da yake mafi alkhairi akan abin da yake an aiko tun farko din, ko kuma abin da yake daidai da wannan ta fuska alkhairi. Allah ya ga wannan shine yafi maslaha ga bayinsa, sai ya sanya wannan ya kasance a kai. Da haka la mubdila li kalimati, duk yanda kalmar tabdil za ta zo miki, canjawa, jirkitawa, juyawa, musanyawa, babu wanda ya ise mawa kalmomin Allah Maɗaukakin sarki wannan karan tsaye, domin ya ba su kariya ta musamman. Tun ɗazu masu ɗauka suna ɗaga min hannu saboda yanayi da lokaci. Da haka insha Allahu ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, za mu tashi walan tajida min dunihi multahada, sai kuma mu ɗora akan ayoyin da za su biyo baya. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da ni da ku baki ɗaya mu tarayya a cikin lada, wanda kuma na kuskure ko tuntuɓan harshe ko raunin fahimta, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.